Idan har a asibiti ɗaya kuka haihu, sannan kuma a rana ɗaya, to ni ina tunanin akwai wani ɓoyayyen al'amari a asibitin da kuka haihu. Ina zargin wani abu. In har ban yi saurin yanke hukunci ba, abin da zuciyata take zargi shi ne zai sa ku zamanto iyayen Abubakar Sadiq a gari daban-daban.
Me kake zargi a zuciya?
Ina zargi a tsakaninsu akwai wadda ta haifi 'yan biyu, kuma 'yan biyun maza. Wata kuma ta haifi guda ɗaya, wataƙila ya zamanto babu shi amma ba a sanar da ita ba. Wannan ya jawo dalilin da ya sa aka sauya, ya sa kuma kowacce ta tafi. Allah ya jawo sanadin da aka sa masa suna duk Abubakar Sadiq. Ya tashi da ku a gari daban-daban, ya zamanto kuma mutum ɗaya, amma fa ba mutum ɗaya ba ne, daban-daban ne, kamar ni ce ɗaya. Ba ni da tabbas.
Sam ba haka ba ne.
Ni ma ban yarda da wannan shine abin da ya faru ba. Domin 'yar uwata Sa'ada tana ɗaya daga cikin ma'aikatan asibitin. Kuma ita ta karɓi haihuwa ta. Kuma tana ɗan da rai bata mutu ba.
Ya kamanninta yake ita likita da ta anshi haihuwar taki?
Na faɗa miki 'yar uwata ce. Wata fara haka mai ɗan matsakaicin jiki. Dr. Sa'ada sunanta a gurin, za ki ganta da haƙoranta guda biyu na maka.
Ke ga Hajiya, haƙuri za ki yi ki daure, ɗanki ya kusan fitowa.
Na gane ta, na gane ta, saboda ni ma ita ce ta karɓi haihuwata.
Da yi nishi. Yi nishi, Hajiya.
Gaskiyar magana, dole sai an nemo Dr. Sa'a. Don ku dalilin shi ne duk duniyan nan ita kaɗai ce za ta iya warware wannan ɓoyayyen sirrin.
Dr. Sa'ade? Dr. Sa'ade 'yar uwata ce, ta jini kuma. Ba dan dare ya fara na kira ta. Amma yanzu mu bashi sai gobe da safe.
Dama na san a kwana a tashi wata rana za ta zo. Na daɗe da sanin cewar komin nisa asiri sai ya tono. Tabbas yau ce ranar da zan tona asirin kaina da kaina. Yau ne ranar da zan buɗe wanda ya daɗe a rufe a killace.
Me kike nufi, Sa'a? Wani sirri ne wanda ya daɗe ba mu san shi ba?
Sirrin dangantakar da take tsakaninki da Abubakar Sadiq. Ki haƙuri da abin da zaki ji daga bakina yanzu. Domin na san shi ne mafi ɗaci da zuciyarki za ta ɗanɗana, shi ne kuma mafi raɗaɗi da zuciyarki za ta ƙona, ƙunar da ba za ta taɓa warkewa ba.
Sa'a kenan, babu wani abu da zaki furta ya sa zuciyata ta ƙone yanzu. Ni nake cikin farin ciki? Na samu duk wani abu da zai sa ni farin ciki. Ana magana dawowar ɗana ne fa Abubakar Sadiq, wanda na daɗe da fitar da rai da shi. Wannan maganar da kika furta ko kusa ba ta yi kunnen doki da haƙiƙanin halin da zuciyata take ciki ba. Sa'adatu, ki faɗi duk Abin da yake cikin ranki yar uwata, babu abin da zai same ni.
Akwai abubuwa marasa daɗi da za su same ki a sakamakon jin hakan. Tun farko wannan zillumin ne yasa na aikata abin da na aikata. Da a ce tun farko ba zan iya shiga tsakanin ki da abin da aka ƙaddara miki ba, da ban fara ba.
Wace irin ƙaddara ce wannan? Wacce ne ban santa ba?
An ƙaddara miki rayuwa ba tare da samun ɗa ba a wannan duniya. Na yi ƙoƙarin in canja wannan ƙaddarar ba tare da kowa ya sani ba, amma na kasa. Ki yi haƙuri ‘yar uwata, ki yi haƙuri ki koyi yadda za ki zauna da wannan ƙaddarar.
Me yake ƙoƙarin sanar da ni? Me yake nufi da wannan maganar da kike furtawa yanzu?
Abin da nake nufi shine Abubakar Sadiq ba ke kika haife shi ba. Wannan matar ita ce ta haifa Abubakar Sadiq, ba ke kika haife shi ba.
Sa'a! Me kike nufi? Kina nufin za a haɗa baki da ke a cuce? Hankalinki ku sa'a. Kar ki manta. Ban manta ba. Hankalina lokacin da kika karɓa haihuwarsa. Ba wai hankalina ne ya gushe ba.
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum assalam.
A'a, Hajiya ke da nace ki kwanta ki huta. Kafin an jima an kawo miki ti, Hajiya, kuma sai na same ki idan ki biyu.
Yaushe zumuɗi da munna zai saka ni in kwanta? Sa'a? Ba kya ga tun ɗazu na kasa yin komai. Sai kallon zan kaɗai ɗanɗana nake. Duba hancin shi, tabarkalla.
Ai ba a yaban ɗan kuturu da yatsa sai ya shekara cas da su ake yabansa. Wannan hancin nashi ma duk a dakushe. Sai mun gama lallakace wannan hancin ba ni shi ma in shiga da shi can ɗakin yara in masa wanka.
Har yanzu kina da sauran maganar da zaki yi, Dr. Sa'a. Yanzu zaki iya gaya wa duniya cewar Abubakar Sadiq ba ni na haife shi ba.
Abin da na faɗa shine zan ƙara maimaitawa. Jaririn da kika haifa ba shi bane Abubakar Sadiq.
Dr. Sa'a, lafiya kika zo nan kika tsaya kina kuka?
Jaririn da na karɓi haihuwarsa ce, da na ɗauke shi zan je in tsaftace masa jikinsa ya rasu a hannuna. Kuma haka ɗin baya rasa nasaba daga labaitan da ya wajen karɓan haihuwarsa.
To amma menene abun kuka don kin an haihuwa jaririn ya rasu? Na ga so da yawa ana an san haihuwa a wannan asibitin. A rasa uwa, a kuma rasa ɗan. Amma hakan bai taɓa sa kin yi kuka ba sai wannan?
Ni ma na san hakan. Ina yin wannan kukan ne saboda jimamin halin da uwar jaririn nan za ta shiga. Ta daɗe ba ta samu haihuwa ba. ‘Yar uwata ce, na san tsawon lokacin da ta ɗauka tana neman haihuwan nan. Na sha ganin hawaye yana zuba a fuskanta saboda dalilin hakan. Tana roƙon mutane su taya ta da addu'a Allah ya ba ta haihuwa. Yanzu ma haka na buta a ɗakin lebo tana murna, tana dariya ta samu wannan jaririn. To yanzu kina ganin da wani fuska zan je in kalle ta, in je in nuna mata ɗan da ta haifa ya mutu.
To, gaskiya ne abun ba daɗi, amma dole ta yi haƙuri don bayan da za ta yi haka Allah ya so.
Mu za mu fahimci haka, Amma su ba su san haka ba. Duk matar da daɗe wajen shekara 20 tana neman haihuwa Allah bai bata ba, ba za ta fahimci haka ba.
Dr. Sa'a, matan da mai haihuwar nan aka jikinta ya zafi sosai. Ya kamata a je wurinta domin a san abin da za ta.
To shi kenan. Ya kamata yanzu mu je mu same ta.
A daidai lokacin da wannan matar take naƙuda, a daidai lokacin duk wannan abin ya faru. Ina ƙoƙarin in kira likita a kai ta ɗakin tiyata. Allah ya sa ta haifi 'yan biyu duk maza. A lokacin nan duk ta galabaita.
Gaskiya matan nan ta sha wuya. Wallahi har na fidda ran za ta iya haihuwa da kanta.
Ni ma haka. Ai na zata sai an mata operation. Kin ga ikon Allah ko? Wani ya rasa jaririnsa. Kin ga ita ko har 'ya'ya biyu Allah ya bata.
Ikon Allah kenan. Shi yakan bayar kuma shine mai hanawa. Ita ma idan da rabo za ta samu nan gaba.
Halima, maza maza je ki office ɗina ki ɗauko min spirit da drip in saka mata maza dan Allah. Ita ma ɗaya daga cikin jariran da ta haifa. Yanzu na je dubawa, ɗaya daga ciki sai na ga ya rasu. Yau muna fama da mutuwar jarirai a asibitin nan.
Haka Allah ya kaddara.
Muka sallame su daga asibitin, kowace a cikinsu ta ɗauki ɗaya ɗaya. Don haka tagwaye ne ba mutum ɗaya ba ne.
To amma Dr. Sa'a, in har haka ne ya aka yi sunansa ya zama iri ɗaya? Me yasa kowanne daga cikin su yake amsa sunan Abubakar Sadiq?
Mu kaɗai za mu iya ba da wannan amsa. Daga ni sai Mama Rukayya. Mama Rukayya.
Wannan gaskiya ne.
Shi yau kwana 3 da haihuwar yaron nan, amma har yanzu ba mu tattauna sunan da ya kamata a sa masa ba. Ko kuwa kin tanadar masa wani sunan ne?
Ai na ɗauka tun kafin ya zo. Ka yi masa tanajin sunan da za ka saka masa.
Ni ban tanadar masa wani suna ba. Amma dai na baki zaɓi. In kina da wani suna da ki so ki sa masa, to ki saka masa.
To me zai hana a saka masa sunan Abubakar Sadiq? Sunan kakana na ƙarshe. Shi ke ɗan ya rage min a duniya.
To shi kenan, Allah ya raya Abubakar Sadiq.
Amin.
Allah ya raya.
Haka kuma.
A'a. Ya aka bar yaro yana kuka ana jin kukansa har daga waje ne?
Wallahi malam kaga yaron nan. Ban san abin da yake damunsa ba. Kwata-kwata baya so a taɓa jikinsa.
Da Allah a ringa kula da shi sosai.
To, in Allah ya da ai ana kula.
To, dama yanzu nan na ji wajen baba muka yi shawara da shi game da sunan da za a sa wa jariri.
Allah sarki.
To amma ya roƙe mu ya ce yana son a sa wannan yaro sunan kakan kakanmu. Wato Abubakar Sadiq.
Alhamdulillah. Gaskiya amma sunan yayi daɗi. Allah ya raya mana Abubakar Sadiq.
Baiwa Allah ki haƙuri ki yafe mu. Na raba ki da ɗanki.
Kika sha wahalar ɗaukan cikinsa da haihuwarsa, gashi nan har ya bar duniya baki san shi ba. Abubakar Sadiq da ya rasu shine na sato na musanya wa 'yar uwata a sakamakon ɗanta da ya rasu. Shine wanda ya zauna a gidan nan suka riƙe shi a matsayin ɗansu da ya rasu. Wannan Abubakar Sadiq ɗin shine ɗan uwan wancan wanda aka haife su tare. Wannan Abubakar Sadiq ɗin shine wanda ya taso a hannun iyayensa na ainihi ku kenan. Kun ji kuskuren da na aikata. Ku yi haƙuri ku yafe min.
Har yanzu akwai sarkakiya a cikin wannan al'amarin wanda ya kulle min kai. Don haka yanzu ina so a warware mu. Ina so in san amsoshin waɗannan tambayoyi da nake so na yi yanzu. Me yasa na ga hoton Nabila a ɗakinsa, wanda Nabila ta kasance masoyiya a gare shi a yadda na gani? Haka zalika ni ma ta kasance masoyiya ta a gare ni. Wannan amsoshin na tabbatar da cewa ita kanta Nabila ba ta da amsoshinsu, amma ina buƙatar sa yanzu.
Duk ina da waɗannan amsoshin a tare da ni. Tabbas ina da duk waɗannan amsoshin. Abubakar Sadiq ɗan uwanka masoyina ne, da shi na fara soyayya. Mun haɗu da shi ne a matsayin malamin da aka turo shi makarantar mu aikin bautan ƙasa. Da ni da shi ya shaida min cewa shi ba ɗan nan Kaduna ba ne, shi ɗan nan garin ne. Sannan ya ce min a London ya karatunsa na digiri. Amma yana so ya aikin bautar ƙasansa kamar yadda kowane ɗalibi yake yi a nan ƙasa. Abubakar Sadiq masoyina ne na haƙiƙa. Ba mu daɗe tare ba, amma mun shaƙu cikin ɗan ƙanƙanin lokaci.
Sauran lokaci kaɗan in kammala sabis ɗina in koma gida. A irin waɗannan lokutan za ki ga kowa yana farin ciki don zai koma. Ni kuma sai ya kasance a zuciyata san babu farin ciki saboda zan tafi barki. Sai nake gani kamar in mai da lokaci baya domin kawai ina so in ga na ci gaba da kasancewa tare da ke.
Da ina da yadda zan yi, da ba zan bar ka ka tafi ba. Zuciyata ta yi nisa a cikin sanka. Ina zulumin idan ka tafi wa zan samu wanda zai maye min gurbinka.
Babu wanda zai maye miki gurbi na. Ni kaɗai ni zan ci gaba da jagorantar rayuwarki har zuwa aurenmu. Sannan ina koma gida zan sanar da iyayena labarin soyayya ta da ke. Ke ma ina fatan in kika koma gida zaki sanar da iyayenki haka.
Ai labarin soyayyarmu ya karaɗa ko'ina, ba a gidanmu kaɗai ba, a duk faɗin zuri'armu. Domin duk inda na zauna ba ni labarin komai sai zancen soyayyarmu, don haka sunanka ba baƙo ba ne a kunnuwan mutanen gidanmu.
To na gode sosai, na yi matuƙar farin ciki da kika riƙe amanata. Kuma ni ma ina komawa sunanki zai karaɗe dukkanin bakin mutanen gidanmu.
To, gashi dai yanzu zaka tafi. Me kake so in baka waƙa zaka ringa gani kana tunawa da ni?
Hotonki kawai nake so.
Hotona?
So riƙe mini ƙauna, kar ki sakar mini, na buɗe miki raina, zo ki shiga.
So riƙe mini ƙauna, kar ka sakar mini, na buɗe maka raina, zo ka shiga.
So asali na sakan farko kallon nune bawa, sai lafazi mai daɗi kalmar so ai furtawa. In ra'ayi ya zo ɗaya soyayya ai kullawa, ranki nake da buƙata ko zan samu shiga.
Eh, ka furta mini kalmar so mai daɗi da nagarta. Jin lafazin kai sani nishaɗi, raina ka faranta. Ni zan baka tukwicin soyayya, zan maka kyauta. Na yi na'am da batunka, zo ka bugan ganga.
So riƙe mini ƙauna, kar ki sakar mini, na buɗe miki Saka raina duhu da makarwata yana kusufi. Ƙaunar ki na riƙe da ke abadan babu cin zarafi.
Ƙaunar ka na riƙe, ni da kai abadan babu cin zarafi.
So riƙe mini ƙauna kar ki sakar mini na buɗe miki raina zo ki shiga.
So riƙe mini ƙauna kar ka sakar mini na buɗe maka raina zo ka shiga.
Bayan tafiyarsa da wata 3, sai labarin rasuwarsa ta iso ni daga wurin wani abokin shi da suka yi bautar ƙasa tare. Shi ya shaida min labarin rasuwar shi. Na yi kuka kamar raina zai fita. Ta zama abar tausayi a wajen mutane. Gaba ɗaya rayuwata ta gigice. Kakata ita ce wacce ta fara yanke mini wannan zulumin. Ita ta fara ƙarfafa mini gwiwa. Shi daman wannan shine irin sakamakon da soyayya take zuwa da shi a rayuwa. Shi daman wannan shine irin azabtar da take yi wa mutane. Haka take gigita rayuwarsu. Amma kina kallo, kika bar ni na faɗa cikinta. Gashi yanzu soyayya ta tafi ta bar ni ina kuka da nadama. Ina takaicin rabuwa da masoyi wanda ta haɗa ni da shi, wanda ba zan sake ganin shi ba har abada.
Ki yi haƙuri Rabila. Haƙuri shine maganin duk wata cuta da ake samu ta hanyar soyayya.
Ta yaya zan iya yin haƙuri bayan tunan zuciyata ta riga ta karye?
Ki sa Allah a zuciyarki, nan gaba ba mu iya karya ta.
Yanzu shikenan, Abubakar Sadiq ya tafi ya bari. Ba zai sake dawowa ba mu zauna tare.
Bai tafi ya baki ba Rabila. Yana nan a raye, zai dawo izo isame ki har inda kike.
Kada ki yi min albishir da abin da ba zan taɓa samu ba a rayuwa. Kada tausayin halin da nake ciki ya sa ki yi min alƙawarin da ba zai taɓa cika ba. Na rasa Abubakar Sadiq. Zaren labarinmu ya katse tun kafin mu ja shi da nisa.
Kada ki saurin karaya Rabila. Ki bar ma Allah dukkan lamarinki. Allah zai kuma kawo miki sabon Abubakar Sadiq ɗin a rayuwarki. Ƙila shi ya fi cancanta ki rayu da shi fiye da Abubakar Sadiq ɗin da kika rasa.
Ba zan yi jayayya da ke ba. Allah shine mai ƙarfin iko akan dukkan komai. Ya Allah, ka sake bani Abubakar Sadiq bayan na rasa Abubakar Sadiq.
Amin.
Sai gashi Allah ya nuna mini ikon shi da buwayarsa. Na haɗu da kai Abubakar Sadiq. Wannan shine dalilin a ranar farko da ka fara zuwa gidanmu na tsorata da ganinka. Domin a tunanina Abubakar Sadiq ɗina na farko shi ya sake dawowa. Bayan na daɗe da tabbatarwa ya daɗe da barin duniya.
Barkanki da fitowa. Da farko dai kafin in ce miki wani abu, kafin faɗa miki dalilin da ya kawo ni wurinki, ya kamata in gabatar da kaina. Sunana
Abubakar Sadiq.
Ya kai kika san sunana? Dakata mana. Na ga alamun kama a tsorace kike. Hakan kuma ya nuna min cewa baki marhaba da zuwata. Don haka zan tafi. Amma ina so ki sani cewa ban yi tsammanin haka daga gare ki ba. Kuma zan saka kaina a cikin sahun mutanen da ba su da sa'a a lokacin da suka fara zuwa wajen abin da suke so.
Na gode, ki haƙuri.
Abubakar Sadiq. Ke kika ce dama. In yi haƙuri komin daren daɗewa zai sake dawowa. Yau ga Abubakar Sadiq ɗin ya sake dawowa wajena. Na gan shi da idanuna. Ya min magana, na ji sautin muryar shi. Ya ce yanzu ma ni ce wacce yake so. Shi har yanzu soyayya ta tana nan a raye a cikin zuciyar shi. Shi tafiyar da yi ba ta sa ya manta da ni ba. Shi har yanzu ni ce wannan masoyiyar tashi da ya sha furtawa ba zai taɓa manta da ni ba. Yau ga Abubakar Sadiq ya dawo a raye. Saboda haka ni ma yanzu raina ya sake dawowa bayan ya daɗe da barin gangar jikina.
Kin daɗe kina mafarki irin wannan, amma baki taɓa yin irin wannan mafarki mai ban tausayi da al'ajabi irin wannan ba. Kin daɗe kina jiransa, amma Abubakar ɗinki na farko ba zai taɓa dawowa ba. Ya tafi kenan har abada Rabila, amma tsakaninmu da shi sai addu'a. Ke kuma Allah ya kawo miki sabon Abubakar Sadiq wanda ya fi wancan ɗin.
Wallahi ba mafarki nake yi ba kaka. Wallahi shi na gani yanzu nan. Shi ya aika a kira ni. Shi na gani. Kuma ya shaida min cewa sunansa Abubakar Sadiq.
Allah ne ya anshi addu'anmu da muke yi dare da rana. Wani Abubakar Sadiq ɗin ne ya sake bullowa domin isa miki farin ciki. Wannan abun shi ne muke ta nema tuntuni. Allah ya kawo mana shi a lokacin da muke buƙata.
In dai wannan ba shi ba ne Abubakar Sadiq ɗina na farko, to babu shakka ba a taɓa samun mutane masu kama da junansu irin wannan ba. Kuma ya aka yi sunansu iri ɗaya?
Ai ba a yi suna dan mutum ɗaya ba Rabila, saboda haka ki daina kokwantansa. In ya dawo ki karɓi soyayyarsa, amma kar ki nuna masa abin da i danganci soyayyar ku da Abubakar Sadiq na baya. Ki yi mu'amalar ki da shi daidai gwargwado abin da kika sani a kansa. Sauran abin da baki sani ba kuma ki bar mu Allah, shi ne masani, shi ya san abin da mu ba mu sani ba.
Na gode da shawarar da kika bani. In Allah ya yarda zan yi yadda kika ce.
Shikenan, Allah ya miki albarka.
Amin.
Allah ya miki albarka.
Amin.
Allah ya miki albarka.
Wannan shine abin da na sani akan kowannensu. Ban taɓa rayawa a zuciyata cewa da 'yan uwan juna na yi soyayya ba. Saboda ɗaya ɗan garin Jos ne, ɗayan kuma ɗan garin Kaduna. Sai da wannan lamarin ya taso, sannan na tabbatar cewa babu shakka da 'yan uwan juna na yi soyayya. Na san su a lokuta daban-daban, amma su ba su taɓa ganin junansu ba. Duk abin da na ba wa Abubakar Sadiq na farko, haka nan na mallaka wa Abubakar Sadiq na yanzu, daga kan hotuna har zobe. Wannan shine abin da ya ƙara rikitar da al'amarin. Amma ba aikin siddabaru ko sihiri. Akasi aka samu akan kowannensu, sannan kuma aka dace duk suka mallaki kayayyaki iri ɗaya.
Yanzu kina so ki tabbatar min da cewa dukkanin waɗannan abubuwan da na gani ba nawa ba ne, kowa nasa daban?
Haka ne, kai da ɗan uwanka Abubakar Sadiq kuna da ra'ayi iri ɗaya akan dukkan komai, daga kan sutura har sauran abubuwan buƙatu na rayuwa. Duk sanda nake tare da kai, sai ina ganin kamar Abubakar Sadiq ɗina na farko shi ya sake dawowa. Don haka, duk abin da ka mallaka, ina da tabbacin cewa shi ma yana da irinsu a nan.
Babu shakka wannan babban al'amari ne wanda zai matuƙar gigita duk wanda ya samu wannan labarin. Amma ni a ɓangare na na yafe ba, domin ita kanta wadda ta shirya wannan maƙarƙashiya ta yi nadama, ta kuma nemi gafara. Dama can Allah bai ƙaddara ɗana zai rayu da ni ba, kuma bai ƙaddara ya san ɗan uwansa ba. Don haka ke sai ki nemi gafarar Ubangiji, domin ki aikata babban laifi a wajen Ubangiji. Sai dai mu ci Allah ya yafe mana. Kuma babu shakka da mu da ku a yanzu mun zama 'yan uwan juna.
To, da mu da ku baki ɗaya ya babu wanda a cikinmu wannan abin yayi wa daɗi. To mu abin da za mu ci sai dai mu ce ku ƙara haƙuri. Abin da isa tuntuni mun riga mun fidda rai da Abubakar Sadiq, kasancewa sai ya riga ya mutu. To, amma abin da yake mana takaici a cikin zuciyarmu shine da muka sake ganin wani Abubakar Sadiq ɗin wanda ba zai yarda ya zauna tare da mu. Da haka ne muke roƙonku ku taimaka mana, ku bar mana Abubakar Sadiq ya zauna a tare da mu, tun da dama ya zo garin nan ne domin yin makaranta. Ni zan ɗauki nauyinsa har ya gama karatunsa. Ku yi la'akari da cewa ba mu da wani yaro a gidan nan wanda muka haifa, kuma sannan ga dukkan alamu haihuwa za ta yi mana wahala. Babu mamaki a garinku kuna da wasu 'ya'yan daban bayan Abubakar Sadiq. Wannan shine ƙarshen roƙon da za mu yi muku a yanzu.
Gaskiya ne, muna da 'ya'ya maza da mata har da jikoki. Wallahi ni dai a ɓangare na na mallaka muku Abubakar Sadiq. Sai dai ba ni kaɗai na mallake shi ba. Mata ta Ruƙayya ita ma tana da haƙƙi, ba san abin da za ta ce muku ba.
To, gaskiya ne, kuma na amince, saboda duk wanda ya taimaki wani, Allah zai taimake shi.
Gaskiya ne.
Idan har Abubakar Sadiq ya amince, zai zauna tare da su, to mun yarje masa har abada.
To alhamdulillah.
Bani da wani zaɓi sai abin da kuka umarce ni da in aikata. Idan dai har kun amince, to ni ma na amince.
Alhamdulillahi rabbil alamina. Mun gode da wannan babban farin ciki da karama da kuka yi mana. Babu abin da za mu iya cewa sai dai Allah ya saka da alheri, Allah ya sa mu daɗe a haka don daraja annabi.
Alhamdulillah, alhamdulillah. To sai dangane da maganar da yarinyar da yake so a je gidan su yarinyar a shaida musu cewa ni ina nema musu aurenta, sannan kuma nan da wata ɗaya za a yi bikin. Kuma na ɗauke wa kowa hidimar abin da zai yi, duk abin da wani zai yi na ɗauke ni ne zan yi. Sannan kuma akwai sabon gida da na tanadar musu wanda za su zauna kusa da mu. Abubakar Sadiq, da ka yau ka ɗauke ni ni mahaifinka ne, kuma duk abin da kaga kana so a rayuwarka ko menene ka gaya min shi, in Allah da zan taimake ka ka same shi.
Alhamdulillahi. Dan mu mun fara tsoron abokin nan, muna tunanin ba mutum ba ne fatalwa ne.